Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji Isra'ila ta ce ta kai hari akan hanyar shiga babbar cibiyar nukiliyar Iran kwana guda bayan harin da Amurka ta kai. Shugaba Putin na Rasha ya jaddada matsayar ƙasar ta yin Allah wadai da hare-haren da ake kai wa Iran. Algeria, jihohi 11 da ke fama da rikicin manoma da makiyaya sun sanar da rungumar tsarin shirin gwamnatin tarayya na inganta kiwon dabbobi a ƙasar.
To gaskiya magana, abin da ya fara haifar da wannan shine akwai hanyoyin da muke cima a turance cattle road, ma'ana hanyar shanu, da kuma grazing reserve inda su Fulani suke kiwo. Sai ya zama cewa waɗannan hanyoyin wasu an sare su, wasu manoma sun nome, ya zan makiyayi bai da hanyoyin da yake iya zuwa ya kora dabbobin shi zuwa wurin da zai yi kiwo.
Gwamnatin soji a Nijar kuma ta jaddada matsayar dawo da albarkatun ma'adanan ƙasar ƙarƙashinta. To za ku ji wannan da ma wasu rahotannin, amma sai bayan Badamasi Abdulkadir Muktar ya gabatar da labaran duniya.
Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin hare-hare a kan babban birnin Iran, inda ta ce tana harin gine-ginen gwamnati. Wasu daga cikin wuraren da harin ya shafa sun hada da gidan yarin Evin wanda ake tsare da 'yan siyasa da kuma cibiyoyin tsaron Iran.
Some of these attacks are also having
Wakilin BBC ya ce wasu daga cikin har-haren sun shafi fararen hula, mun ga hotuna da bidiyo masu tabbatar da hakan. An ga yadda hayaki ya turnike wasu sassan birnin Tehran, inda sassa da dama yake cikin duhu saboda ɗaukewar lantarki. Ita ma Iran ta harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila, kuma wasu sun fada a cibiyar samar da lantarkin ƙasar da ke Ashdod. Shugaban hukumar kula da makamin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole ne a baiwa hukumar damar shiga domin tantance halin da manyan sinadaran haɗa nukiliya na Iran ke ciki. Duk da dai ƙasar ta yi iƙirarin cewa ta kwashe su kafin hare-haren da Amurka ta kai mata. Da yake jawabi a wani taron gaggawa a Vienna, Rafael Grossi ya yi kiran a tsagaita wuta domin Iran ta baiwa hukumarsa damar shiga da tantance irin barnar da aka yi a cibiyar kula da nukiliya ta Iran ɗin. Isra'ila ta ce ta kai hari a hanyar shiga babbar cibiyar nukiliya ta Iran kwana guda bayan wanda Amurka ta kai. Shugaba Putin ya jaddada matsayin Rasha ta yin Allah wadai da hare-haren da ake kai wa Iran. Yayin wani taro da ministan harkokin wajen Iran a birnin Moscow, Mr. Putin ya ce babu wata hujja da za a bayar domin goyon bayan hare-haren. Ya kuma bayar da tabbacin cewa Rasha na ƙoƙari domin taimakawa jama'ar Iran.
But the Russian Iranian partnership deal is not a military alliance.
Wakilin BBC ya ce amma yarjejeniyar da ke tsakanin Rasha da Iran bata haɗa da tallafin aikin soji ba. Don haka da wuya Kremlin ta iya baiwa Tehran duk wani tallafi mai alaƙa da aikin soji. Ministan harkokin wajen Iran dai ya yi godiya ga Rasha a bisa matsayar da ta ɗauka game da halin da ƙasarsa ke ciki. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya, jihohi 11 mafi yawan su waɗanda ke fama da rikicin manoma da makiyaya sun yi aniyar shiga shirin gwamnatin tarayya na inganta kiwon dabbobi a ƙasar. Ko a farkon watan nan mutane fiye da 200 aka kashe, wasu dubbai kuma suka rasa muhallinsu a gabashin jihar Benue.
It was the latest in a series of confrontations.
Wakilin BBC ya ce wannan ne rikici na baya-baya a jerin arangama tsakanin manoma da makiyaya a Najeriya. Gwamnatin Najeriya dai na fatan samar da wani tsari na killace wuraren kiwo da zamanantar da shi da samar da kariya ga gonaki daga kutsen makiyaya da kuma haramta yawon kiwo. Shugaban riƙon ƙwarya na Siriya Ahmed Al-Shara ya yi alƙawarin hukunta duk masu hannu a harin da aka kai wa wata coci a ranar Lahadi a birnin Damascus. Mutane akalla 25 aka kashe a harin, wanda aka alakanta da ƙungiyar IS. Shi ne dai hari na farko irinsa da aka kai Siriya tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Mr. Al-Shara, wanda tsohon mai iƙirarin jihadi ne, ya sha alwashin samar da kariya ga mabiya addinai da ƙananan ƙabilu a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Badamasi Abdulkadir.